سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا، يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اكتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da dawowa wannan ɗan takaitaccen hutu da muka je na rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, mun tafi wannan ɗan takaitaccen hutu, malam na ta mana bayani akan rayuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kariya da lura da zaɓi na Allah Maɗaukaki da ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake wa'annan abubuwa suna daga cikin abubuwa da dama wanda su ne suka sa Allah Maɗaukaki ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto shine madubi, shine abin koyi ga rayuwan duk wani musulmi na ƙwarai na gari. Idan ba ku manta ba, a baya na yi bayanin cewa wannan shiri za a riƙa gabatar da shi ne kai tsaye, wanda yake kuma daga cikin ɗabi'an shiri na kai tsaye akwai abin da ya shafi kiran waya. To amma muna ba da uzuri akan abin da ya shafi kira a yau. Da akwai dama yanzu ne lokacin buɗe layin da za a kira, to amma kuma a yau akwai ɗan matsalan da an kasa shawo kanta, amma dai Allah yadda muna sa rai daga yau wannan matsala za ta kwaranye. Saboda hakan Allah kai mu gobe akwai shiri na musamman, ko in ce akwai tanadi da aka tanada domin kiran waya. Malam, idan ban manta ba mun tafi kana ta bayanai, ka tsaya akan gaba. To amma kuma a yanzu gaban da zamu ɗora akai shine, shin kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi bayanin cewa dai annabi ne, kuma annabawa duka zaɓi ne na Allah Maɗaukaki.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma an zaɓo shi ne, kuma Allah Maɗaukaki ya sanya shi shine mafificin dukkanin manzannai. Kuma ka yi bayanin cewa annabinmu Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kaman kowa, saboda Allah bai taɓa aiko mutum mala'ika ya zamanto manzo ba. To kamar yadda muka sani, annabawa suna da wa'insu keɓantattun abubuwa wanda Allah ya keɓance su da su. Abin tambaya a nan shine, shin annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a komai ne ya wajaba dukkan musulmi ya koyi da shi, ko akwai wasu abubuwa da Allah Maɗaukaki ya keɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam da su wa'annan abubuwan?
To, bismillahir rahmanir rahim. Wannan tambaya tana da ɓangare guda biyu.
Na'am.
Abinda ake ce ma khasa'is ko keɓantattun al'amura wanda suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala biyu ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Akwai wanda yake da alaƙa da ibada da hukunce-hukunce na shari'a. Akwai wanda ke da alaƙa da mutuntaka.
Na'am. Na'am.
Ɗazu da kake cewa ko da muka ce gaba ɗaya manzon Allah ɗan adam ne, Alƙur'ani ya faɗa mutum ne sosai.
Na'am. Na'am.
So amma akwai wasu abubuwa kuma ta ɓangaren halitta wanda khasa'is ne Allah subhanahu wata'ala ya keɓance shi da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wasu abubuwa kuma wanda khasa'is ne na ibada wanda Allah ya keɓance shi da su, ba a koyi da su.
Na'am. Na'am.
Shi ne abin da ya shafi kamar misali auren sama da mata huɗu, kamar abin da ya shafi duk macen da ta zo ta ba manzon Allah kyautan kanta.
Na'am. Na'am.
In wahabat nafsaha lin nabi in arada nabi an Khalisatan laka min dunil mu'minin.
An
Annabi da ya karɓa ta zama matar shi. Haka annabi yana da ikon ya ce na tabbatar da ke a matsayin matata, yana da ikon ya kira wata ya sallami wata, duk da yake baya saki.
Na'am.
Saboda haka akwai keɓantattun al'amura na abin da ya shafi shari'a da hukunce-hukunce. Wannan annabi ne shi kaɗai yake da su, wanda baya musharaka da mutane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akan abin da ya shafi ɗan adamtaka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wasu keɓantattun al'amura wanda ba kowane ɗan adam ke da su ba.
Na'am. To.
Wataƙila mai kallo ya yi mamaki. Daga ciki, annabi sallallahu alaihi wasallam baya mafarki irin mafarki na ɗan adam wanda yake mafarki ne na tunanin mace wanda mutum zai iya tunanin mace.
Ɗan abin nan. Ok. Irin mafarki da ake na balaga kenan da sauransu.
Yawwa, manzon Allah baya wannan irin wannan mafarkin.
Eh.
Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin keɓantattun al'amuran shi wanda suke da alaƙa da mutuntaka shine duk mafarkin shi gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Idan ya yi mafarki akan abu da shi da sauran annabawa gaskiya ne.
Na'am.
Saboda hadisi ya inganta akan cewa a ru'yal anbiya haqq, annabawa idan suka yi mafarki gaskiya ne.
Na'am.
Haka har wa yau daga cikin abubuwan da manzon Allah ya keɓanta da shi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana ganin mutum ta baya, kamar yadda ya zo a cikin hadisi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ba zan ce yanzu tun da ni ma an ce in koyi da annabi ba dole in samo.
Yawwa, yawwa, a matsayinka ko na liman ko wani abu. So mun ya zo ne a cikin hadisi, manzon Allah cikin Sahih Bukhari da Muslim yana sallah sai ya ji wani yana maganganu da sauransu, sai da aka idar ya magana ya ce wanda ya kaza ɗin nan da Allah ku daina wannan, bai daga cikin ɗabi'an sallah, domin ina ganin ku ta bayana kamar yadda nake ganin ku ta gabana.
Yawwa. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan abu ne wanda ya shafi ɗan adam kuma.
Ma'ana ni yanzu ba zan ce zan yi ƙoƙari in ta ƙoƙarin ni ma in riƙa kallon baya ba.
To ai sai dai mutum zai zama mahaukaci tunda ba zai yiwu ba.
Na'am.
Yawwa. So haka daga cikin abubuwan da manzon Allah ya keɓanta da shi a matsayin shi na ɗan adam, kamar yadda ya zo a cikin hadisai wanda suke ba su da ƙarfi sosai cewa idan manzon Allah ya yi bayan gida ko ya yi fitsari, ƙasa shanye wannan abin take kai tsaye kawai take haɗiye shi.
Na'am. Na'am.
Haka kuma manzon Allah idan ya zauna a cikin mutane shi ake gani, shi ya fi bayyana, shi ke bayyana.
Shine eh.
Haka daga cikin keɓantattun al'amura na manzon Allah, abin hawa baya mai gaddama, da ya kira shi duk gaddaman shi zai zo, kuma duk tutsen shi in ya tashi zai hau, zai hau shi abin nan.
Sallallahu alaihi wasallam. Duk tutsin abin hawa, duk gaddama. Na'am.
Haka kuma daga cikin keɓantattun al'amura wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓanta da su shine an haife shi da ainihin shayi, abin da ake ce ma kaciya.
Sallallahu alaihi wasallam. Kaciya.
Kowa in aka haife shi sai an zo an mai irin waɗannan abubuwa, amma manzon Allah da shi. So suna da yawa, kuma wasu daga cikinsu ingantattun hadisai sun tabbatar da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk idan ya ga abu a cikin mafarki, ko kuma manzon Allah idan ya rufe idon shi yana bacci, to zuciyar shi ba ta bacci.
Na'am.
Duk abin da za ka faɗa mai yana ji.
Na'am. To.
Idan a rufe, ainani tanam wal qalbu la yanam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Bukhari ya rawaito.
Eh, amma yana ji. Na'am.
Saboda haka malamai wasu daga ciki sun ijtihadi wurin haɗa waɗannan abubuwan su fitar da su da sauransu. Wani yake cewa khussa nabiyyuna bi ashratin khisal lam yahtalim qattu wala lahu dhilal. Haka daga ciki manzon Allah bayi da abin da ya shafi inuwa.
Inuwa. Eh, in yana tafiya don rana ko ba a ganin inuwan shi.
In yana tafiya ba a gani inuwan shi, ba a gani inuwan shi.
Na'am.
Lam yahtalim qattu wala lahu dhilal wal ardu ma yakhruju minhu tabtali kadhalika adh-dhubabu anhu mumtani. Haka abin da ya shafi ƙudan, menene sunan shi?
Zuma, ƙuda dai, eh, ƙuda bai bin bai.
Ƙuda bai zuwa ya yi ma manzon Allah hayaniya, ya ta zuwa yana bin shi yana ƙoƙarin ya abin nan.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Lam yahtalim qattu wala lahu dhilal wal ardu ma yakhruju minhu tabtali kadhalika adh-dhubabu anhu mumtani tanamu aynahu wa qalbun la yanam min khalfihi yara kama yara amam lam yatatha'ab qattu, bai taɓa yin hamma ba.
To.
وهي السابعة خلق مختونا إليها تابعة تعرفه الدواب حين يركب تأتي له مسرعة لا تهرب يعلو جلوسه جلوس الجلسة صلى عليه الله سبحا ومسا.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
So wannan abin da ya shafi keɓantaccen abubuwa kenan wanda suka shafi halitta. So yeah.
To malam, ban dai yanke ka ba, amma na sha ji ko kuma da dama magana abin da ya shafi ƙarfi.
Eh. Eh.
Shi menene, shin annabi na da wani khususiyya abu da ya keɓe shi dangane da abin da ya shafi ƙarfi?
Eh. To, abin da ya shafi ƙarfi, manzon Allah yana da ƙarfi wanda ya wuce na mutane ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ya zo a cikin hadisai da yawa, daga ciki har da ƙarfi a matsayin shi na ɗan adam wanda ke kusantan iyali.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Domin kamar yadda suke faɗa, manzon Allah yakan kewaye matansa Su duka a dare ɗaya.
A dare ɗaya.
Eh, Anas.
Mata tara.
Eh, wannan tabi'in wanda ake ce ma Qatada yake cewa muka tambayi Anas ya haka zai kasance, sai yake cewa kunna naqulu u'tiya quwwata 30 rajulan.
Na'am. 30.
Eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi ƙarfin mutum 30. Saboda haka manzon Allah yana da ƙarfi na musamman wanda Allah subhanahu wataala ya keɓance shi da su. Amma duka wannan ba su da alaka da ibada.
To malam,
Abubuwa na ibada, na'am.
duk da dai kana cikin bayani, shi amfanin faɗo wa'annan abubuwan da annabi ya keɓanta da su shine mutum, ma'ana wa'insu abubuwa ne da shari'a bata lazimta maka cewa ka yi koyi da annabi akan wa'annan abubuwa ba.
Eh. Eh. Na'am. Yawwa, yawwa, ai shi yasa ne ta cewa ɗan adamtaka ba a ce kai ba.
Eh, tunda kaga shirin namu shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto madubi ne a rayuwarmu.
Yawwa, madubin rayuwa. Yawwa, madubi a rayuwa. Saboda haka duk waɗannan abubuwan ba zai yiwu ba ma ka same su ko kana so, kuma ba a sa ka sai ka yi ba, saboda bayan da za ka yi ka iya, ba za ka iya ba.
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am. Ɗabi'a ne.
Ɗabi'a ne wanda Allah subhanahu wataala ya keɓe su. Abin da ake so da mumini shine abubuwan da aka ce kai koyi da manzon Allah akan abin da ya shafi addini da rayuwa da bayani akan Allah subhanahu wataala, to wannan komi za ka yi koyi da shi, sai abubuwa tsiraru wanda ba su da yawa wanda aka keɓance shi da su, kamar yadda na ishara, kamar adadin aure da sauran ire-iren waɗannan abubuwan.
Ka ɗan fara bayani kan ibada haka na ɗan.
Eh, yawwa, shi ta ɓangaren ibada so ake yi iya ƙoƙarin ka kai koyi da manzon Allah, ya zama shine madubi a rayuwanka.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Rayuwan shi ta ɓangaren gudanar da iyali, ta ɓangaren mu'amala da abokan arziki, ta ɓangaren zama da maƙwabtaka, ta ɓangaren abin da ya shafi kulawa da yara, ta ɓangaren abin da ya shafi in kai malami ne ka ba matanka lokaci, ka ba ainihin maza lokaci, ka ba yara lokaci, ka zama mutumin kirki. Duka waɗannan ba abin da aka cire a ciki. Kai iya ƙoƙarin ka, tabbas ba za ka iya kai annabi ba, amma dai za ka iya kamantawa, za ka iya yin abubuwa wanda suka shafi a rayuwansa gaba ɗaya.
Ƙwarai.
In ka ɗauko rayuwansa za ka iya koyi da shi a duka waɗannan abubuwa wanda suka shafi addini da al'amuran rayuwa. So ta ɓangaren abin da ya shafi shari'a, kamar yadda na ce keɓantattun abubuwa wanda manzon Allah suke khasa'is nashi, wanda suke mutum ba a shar'anta mai ba, to wannan wajibi ne a kasansu a matsayinka na musulmi.
Na'am.
Kakka zo misali mutum ya zo kamar yadda ya faru a wani gari haka a Najeriya, aka ce akwai wani mutumi ya auri mata sun kai 80 ko wani abu, yake zuwa yana tawili, yana kawo abubuwan da gaba ɗaya musulmi sun yi ijma'i, akan cewa abin da aka halatta shine mata huɗu.
Ƙwarai. Sun yi ijima'i akan khas ne ga annabi.
Ƙari akan haka na annabi ne, sai dai in za ka saki wata ka abin nan, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawj.
Makana zauji.
Yawwa, so amma akan abin da ya shafi waɗannan abubuwa wajibi ne mumini ya san su, saboda kai ya faɗa cikin mugun aiki wanda yake ba a sa shi ba, kamar yadda wannan mutumin ya faɗa.
Na'am. To akaramakallah, kamar yadda idan muka kalli al'ummanmu a yanzu, ka gashi dai mun koro bayanai, duk da ke akwai sauran abin da ya shafi menene wajibi akan al'umma dangane da annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Eh.
Amma kuma zan so ka alakanta su in muka zo gaban da yanayin yadda muka tsinci kanmu a al'ummarmu ta Hausa, ko in ce ta
Eh. Mm.
arewacin Najeriya da sauran Najeriya ma gaba ɗaya, ko kuma dukkan ma ƙasashen da za ka ga akwai matsala abin da ya shafi wanda mutum wa ya cancanta kai koyi da shi.
Mm. Mm. Akwai rauni ta ɓangaren abin da ya shafi. Mm.
Akwai matsala na tunani, shin mutane da yawa za ka ga akwai masu ɗaukan mawaƙi, musamman Turawa da sauransu, kuma irin namu na gargajiya, ya sanya shi ya zamo shine abin koyin shi, ko kuma ka ga mutum yana ji a ran shi wannan ɗan fim ɗin misali yana burge shi, yana shi zai zamo shine abin koyin shi da sauransu.
Eh. Eh, wannan shine abin koyin shi ko kuma eh. Mm. Abin koyin shi da shi yake abubuwa, eh.
To ban san yadda za ka alaƙanta abun da gaban da za mu shiga a yanzu ba, wanda yake ita ce, shin menene wajibin al'umma?
Kan manzon Allah.
Menene wajibina a matsayina na musulmi yanzu akan annabi sallallahu alaihi wasallam?
To lallai wannan akwai alaƙa wanda take mai ƙarfi kuma a fili take. Wajibi na farko shine abin da ya shafi gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gazgata shi a dukkan abubuwan da yake faɗa ko kuma aka ce ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda abu na farko mai haɗari shine ka ce kai baka ma yadda da abin da annabi ya yi ba.
Na'am.
To wannan kai tsaye fitar da mutum yake daga cikin addini. Saboda haka kai imani da cewa duk abin da annabi ya faɗa gaskiya ne, wannan wajibi ne.
Imani da shi. Na'am.
Kuma abu na biyu shine kai imani Ka sakankance cewa duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzon Allah da shi, manzon Allah ya isa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Addinin a cike yake, annabi ya kawo shi cikakken shi, alkur'ani cike yake, babu wani abu ma farratna fil kitabi min shay.
Mm. Mm. Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara mutane a lokacin hajjatul wada, bai wuce wani ɗan lokaci kaɗan ba kafin rasuwansa.
Na'am. Mm.
Ya yi bayani, ya yi bayani, ya yi bayani, sai ya tambayi manzon, ya tambayi sahabbai, ya ce fama antum qa'iluna fiyya.
Mm.
Jabir dan Abdullah shi ya rawaito hadisin, yake cewa jama'a gaba ɗaya suka fashe da kuka suna cewa nashhadu annaka qad ballaght wa addait wa nasaht da sauransu.
Mm. Mm.
Mun yi imani, mun yadda cewa ka isar da saƙon Allah kuma ka yi nasiha ga mutane.
Mm.
Duk wani abu na wajibi mai kyau da wanda yake mara kyau wanda zai cutar da mumini, ka yi bayanin shi.
Mm.
Manzon Allah da ya ji wannan shaidan sai da ya yi kuka, shi ma ya gode ma Allah subhanahu wataala.
Sallallahu alaihi wasallam.
A wannan wurin, a wannan bigiran, ayan al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina ta sauka, ayan da ke tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala ya cika addinin shi.
Mm.
Saboda haka wannan wajibi na biyu kenan.
Mm. Ma'ana bayan da mutum zai yi koyi da annabi ya zamanto yana koyin na gaske, face sai ya imani da cewa annabi gaskiya yake faɗi, duk abin da aka gaskiya ne, sannan kuma ya isar da saƙo, addini ya cika.
Dole ne duk duk abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma ya isar da saƙo. Yawwa, alaƙan wannan da rayuwar mu malam, kamar yadda kai bayani, shine na farko babu yanda za a yi mutum yana shakka akan maganan annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya iya bin shi.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kaman kai ne daga magarin mutane labari ya zo maka, labarin baka ji wani hanya wanda take ingantacciya ba na abin nan.
Mm. Tabbatacciya ba.
So da haka kai aiki da wannan labarin ba wajibi ba ne akan, kuma ba zai ɗaɗa ka da ƙasa ba, wani abu ba ne wanda yake mai muhimmanci.
Na'am.
Amma idan ka gamsu da labari, ka tabbatar da cewa wannan labarin gaskiya ne, so a wannan lokacin za ka iya aiki da shi ko kuma ka ƙi aiki da shi, ya rage gare ka.
Mm. Mm. Mm.
Amma dai ka sakankance ka yadda. Saboda haka dole ne a mataki na farko mutum ya gamsu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya faɗa gaskiya ne.
Mm.
In ya yarda da wannan, sai kuma abu na biyu, ya gamsu cewa addinin ya cika kuma annabi ne ya kawo shi gaba ɗayan shi.
Mm. Na'am.
Idan mutum yana da tantama akan akwai ƙari a addini ko akwai ragi, to nan zai shiga cikin fitina.
Mm.
Wace fitina zai shiga?
Mm.
Shine idan kai tunanin addini bai cika ba, za ka fara kalan rayuwa, kana ƙoƙarin kai waye wane, wani mawaƙi ne, yanzu ni ina so in samu wanda zai zama mun legacy, ko malam wane ya zama shine madubi na.
Akwai ƙari. Eh. Sai ka duba waye kaza. Eh. Ko kuma shehu wane misali. Eh.
Kawai abin da ya kamata kai shine ka tambaya ya annabi yayi kaza.
Mm.
Wato wani abin da zai baka mamaki a rayuwar ɗan adam shine a lokacin da ɗan adam ya zo zai sai abu da kuɗin shi, farko tambaya yake, wannan abun original ne?
Na'am. Mm. Ok, ba ɗan China ba ne da inda suke cewa.
Yawwa, ba ɗan China ba ne, ba ɗan kaza ba ne. Saboda me?
Eh.
Saboda me? Kuɗin shi zai ba da, bai son ya sai jabin abu. To kai yawwa, in ka iya abin nan sai ya zo ya fara tunanin to original ɗin kala nawa ne, wanne ne fi da sauransu.
Wanne ne ya fi? Mm. Sai ya zaɓa.
Haka ya kamata kai. Yawwa, yanzu da mawaƙi da rayuwar manzon Allah waye original?
La haula, ba muƙarana, ba maganan haɗi.
Kaga ba magana haɗi. Yawwa, so akwai abun mamaki matuƙa ka ga mumini yana jin cewa aslan shi yana da wani wanda zai yi koyi da shi.
Mm. Na'am.
Akwai abubuwa wanda suke, yawwa, akwai abubuwa wanda suke a mubahat, abin da suke sun halatta mutum yayi.
Kaka da annabi sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wane yana sa riga, yanayi kaza, bai saba ma addini ba, yana burge ni, bari in yi koyi.
Mm. Ƙwarai.
Yawwa, wannan ba wani abu ne. Amma abin da ake magana shine abubuwa na saɓon Allah ko kuma na da'a ga Allah.
Mm.
Kakkace shehu wane ko malam wane ga yanda yake ibadan shi, ni ma irin ta zan yi. A'a, ka tambaya ya ta annabi take.
Mm. Na'am.
Idan abu ne wanda yake yi wanda ya shafi ɓanna ko wani abu, sai ka tambaya ka ce me annabi ya ce akan kaza.
Mm. Ɓangaren ibada kenan.
Yawwa, kan ɓangaren abin da ya shafi ibada. Shi yasa ai yawwa, ɓangaren rayuwa, yawwa, yawwa,
Mm. Ɓangaren rayuwa kuma sa kaya da sauransu, za ga matasan mu malam sai ka ga mutum ya sa wando rabin abun nan ɗin shi a waje, ko misali ya bar gashi yanda kaman.
to subhanallah, al'aura a waje, ko ya bar gashi ko ya yi aski mara kyau. Yanzu misali annabi cewa yayi Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta aikin da ake ce ma alƙaza'u, ma'ana ka aske wani ɓangare na kai ka bar wani ɓangare.
Mm. Mm.
Wannan duk mawaƙin da zai yi, idan ka bi shi kai irin wannan ka bi ɓata.
Mm.
Amma idan ka zo kai askinka Wanda yake bai saba ma shari'a ba, shikenan ka samu lada an kai shi.
Ga wani yayi da ake sai ka ga an bar gashin ba gyara, ya ci kwikwiye mutum kamar wani ya bar daji a kan shi.
Yawwa. Yawwa. To wannan fitina ce ba karama ba.
Kuma annabi ya ce man kana lahu sha'aran falyukrimuhu, in magana ya tabbata.
Ƙwarai kuwa. Yawwa. So ga kuma abin da ya shafi almar'u ma'a man ahabba. Za mu zo mu magana akan abin da ya shafi soyayya, wanda a nan ne mutane da yawa suke fadawa. Shine abin da ya shafi soyayya, wanda shine wajibi na uku akan al'umma.
Na uku kenan?
Yawwa, shine wajibi na uku, abin da ya shafi soyayya.
Na'am.
Dole ne mutum ya so manzon Allah, domin san manzon Allah sharaɗi ne. Ayoyi sun zo a cikin Alkur'ani, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni.
Na'am.
In dai kuna son Allah to ku so ni ko kuma ku bi ni. Haka kuma a cikin hadisai guda uku wanda suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗayan su ingantattu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abu Hurairah yake cewa la yu'minu ahadukum, daga manzon Allah, hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi.
Akuna
A hadisin Anas, hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. A hadisin Umar wanda hatta yawa taba'an lima ji'tu bihi.
Wannan hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu.
Haka kuma Umar wata rana suna tafiya, shi ma ingantaccen hadisi a cikin Bukhari, ya ce manzon Allah ya ce wallahi kai ne wanda na fi so a rayuwata in ban da kaina. Ya ce da sauranka ya Umar, sai hatta akuna ahabba ilaika min nafsika allati bayna jambayk.
To fa. Min nafsika.
Umar ya ce al'ana anta la anta ahabbu ilayya min nafsi allati bayna jambayk. Ya ce al'ana ya Umar, yanzu ne imani ya tabbata ya Umar. In dai da gaske yake, ƙwarai kuwa.
Kuma faɗin da ya da gaske ne. A lokacin kawai ya juya ya canza.
Yawwa, ya juya ya canja, kuma a shirye yake da manzon Allah zai ce mai zauna in tattaka ka zai yadda.
La haula wala
Babu abin da zai sa su. Ma'ana rayuwar sahabbai wannan kawai hadith wara haraj, kamar yadda ake faɗa da larabci, kai ta ba da labari. Rayuwar sahabbai gaba ɗayansu soyayya ne ga manzon Allah da soyayya ga abin nan.
Koyi ne da annabi sallallahu alaihi
Shi yasa wani sahabi, Imam Muslim ya rawaito, ya ce da ya zauna Mughira yana zaune sai ya tuna cewa fa wata ran manzon Allah zai rasu.
wasallam. La haula wala.
Ya ce idan kuma annabi ya rasu kai tsaye na san cewa aljanna shi ba irin tawa ba ce. Sai kawai ya bazamo daga gida hankalin shi a tashe, ya zo a firgice ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga halin da na shiga. Manzon Allah yake ce mai almar'u ma'a man ahabba. Mutum ya ce in dai san da kake mun ya kai inda ya kai, to kana tare da ni a cikin aljanna.
Wannan tsananin so ne. Za a kasance tare.
A wani ruwayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi wani sahabi, shi Mughira din, ya ce bayan ya mai aiki ya ce me kake so in maka?
Allahu akbar.
Sahabin ya yi shiru yana tunani, sai ya ce murafaqataka fil janna. Ya ce ba abin da nake so irin kasance tare da kai a cikin gidan aljanna. Sai wannan sahabi yake ce mai, a manzon Allah yake ce mai baka buƙatar wani abun da wannan? Ya ce wallahi wannan ita ce buƙata ta a duniya da lahira, in kasance tare da kai. Ya ce mai fa inni ala nafsik bi kathrati sujud, ka taimake ni akan kanka da yawan yin sujada. Shi yasa mutum yana so ya shiga aljanna wanda Allah subhanahu wataala zai ya kai annabinsa, to ya dage da nafilfili, ya dage da yin salloli kamar yadda manzon Allah ya faɗa.
Na'am.
So sahabbai
Malam, wannan gaba tana da mahimmanci sosai.
na
Kaga dai ka koro mana dangane da yadda abin da ya shafi yadda sahabbai suka so annabi sallallahu alaihi wasallam.
ƙwarai.
To amma mu a yanzu sai ka ga akwai matsala na shin ma ya ake son annabi tukun.
Ya ake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Wani zai ɗauka son annabi shine ka zo kai kaɗe-kaɗe kai raye-raye dan ranar.
Ka faɗi sunan shi ka
Wani zai ɗauka kai ta ambaton annabi. Ya shin ya abin yake ne? Ya kamata a ƙara wayar da al'umma kai akan shin ya ake son annabi ne. Ga dai sahabbai ka buga mana misali, ga Sayyidina Umar, ga Mughira ko ga sahabbai ne yadda suka so annabi, ya suka so shi.
yawwa. Ƙwarai.
Tunda kuma kaga so yana da mahimmanci, rukuni ne akan bi. Kuma mun ce shirin namu shine ya za mu ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto shine abin koyin mu.
Madubi na rayuwa, ƙwarai kuwa.
Na'am.
So abin da ya shafi soyayya, bigiranta yana cikin zuciya, da ƙi da so a cikin zuciyan ɗan adam yake.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya za a yi mutum ka gane yana son ka? Ya za a yi ka gane yana ƙin ka? Babu abin da ke nuna soyayya irin aiki. Aikin da mutum ke yi a kanka shi ke nuna yana son ka.
Na'am.
Mahaifi yana son ɗansa. Da wuya ka samu mahaifi ya zo ya zauna a dandali ya ce kai amma fa gaskiya ina son ‘ya'yana, ina son wane, ina son wane, ina son wane. Ya zama mahaukaci in yi haka. Menene alamun so? Shine a gan shi yana can yana zufa saboda ya tara kuɗin makaranta ya biya musu.
To wannan zai zo ya ce ina ta ambatan annabi, aiki nake misali, shi ma so ne?
Kaga aikin shi kenan. Yawwa, yawwa, yawwa. A'a, ambato ne na baki. Ai babu abin da ya wuce in za ka so mutum Ka so shi da aiki.
Eh.
Shi kuma aiki shine ka so manzon Allah da irin aikin da ya koya maka, ka so shi da shi.
Alhamdulillah.
Yawwa, idan baka so shi da irin aikin shi ba, to baka so shi ba. Saboda innal law kunta innal muhibba liman yuhibbu muti'u, ko kamar yadda Ibnu ƙwarai, kamar yadda Imamu Shafi'i ya faɗa.
Law kunta sadiqan.
So idan mutum yana soyayya, yana son ka, to dole ne ya koma ya rinƙa yi maka da'a, yana biyayya gare ka.
Na'am.
Saboda haka alama ta farko.
Ma'ana shi abin nan so ɗin yana da ƙaidi. Ma'ana yana da dabaibayin da mutum ba zai wuce gona da iri ba, ya je ma annabi sujada, ma'ana yana son shi ne, ko kuma ya yi maulidin ranar da aka ce an haifi annabi da nufin yana son shi.
Da nufin yana son shi, duk wannan ba soyayya ba ne.
Kaga duk wannan ba soyayya ba ne, tunda annabi ya hana haka, shari'a ta hana, annabi bai ce ai ba.
Yawwa, soyayya kamar yawwa, yawwa,
Ba mu ga wannan misalin a cikin rayuwar sahabbai ba.
yawwa, wannan shine ƙwarai kuwa. Kuma idan ka lura sosai, mataki na so ai watakila za ka iya haɗa shi da abubuwa guda uku: zuciya da harshe da aiki.
Na'am.
Kaga na harshe, mutane ba su ko yanzu ko budurwa ce mutum ya je yana so ya aure ta, ai ba magana kawai zai ta ce mata yana son ta ba kawai.
To. Na'am.
Ko kuma mata misali, mun ɗauki a mace wanda ka aura, kawai kullum kana son ta amma baka sayan mata komi, baka kawo mata komi, wannan ba soyayyan gaske ba ne.
Akwai sake kenan.
In ta ce ka zo, ba za ka tako ka zo ba.
To.
Idan ta ce misali ka je ka siyo mana kaza, ba za ka je ba. Kaga ai akwai rauni a cikin soyayya, ko ba haka ba? So abin da yake waƙi yake gaskiya shine idan kana son mutum, to kana bibiyan abubuwan da yake so.
Da yake so.
Idan kuma baka son mutum, to kana bibiyan abubuwan da yake ƙi ko kuma da yake so, akasi.
To akasi kenan.
Duk in kana son mutum, to kana ƙoƙarin ka yi kamanni da abubuwan da yake so. Shi yasa ko da yaushe saurayi idan yana neman mace, ƙoƙari yake yi ta yin abubuwan da take so.
Na'am.
Haka ita ma ƙoƙari take ta abubuwan da yake so. Wannan shine soyayya. Amma idan za ka yi abubuwan da ba na so, to wannan ƙiyayya ne. Shi yasa mutane masu gaba biyu kullum wannan zai yi yamma, wannan zai yi gabas.
To.
So dama in kana yin yamma da gabas tsakaninka da manzon Allah, to babu soyayya tsakaninka da shi, kuma ƙarya ne soyayyanka da shi.
Na'am.
Saboda haka gaskiyar lamari shine ka yi aiki wanda ya dace da koyarwar manzon Allah, shine kana son shi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
So sai abu na huɗu wanda yake shi ma wajibin al'umma ne akan manzon Allah, shine abin da ya shafi ka gamsu cewa manzon Allah yana da isma, yana da kariya ta musamman wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi.
Sai gaba. To. Ba irin gama garin mutane ba ne.
Yawwa, akwai abubuwan da baya faruwa da shi. Daga cikin isman da Allah subhanahu wa ta'ala ya abin nan, Allah ya kare manzon Allah, ba zai taɓa mai ƙage ba ko ƙari akan abin da ya shafi shari'a ko ƙarya.
Sallallahu alaihi wasallam. Ko ƙarya ko abin nan.
Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
In huwa illa wahyun yuha.
A wani wuri ma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaurara magana akan cewa da annabi zai faɗi wani abu wanda ban faɗa ba, to da za mu kama shi da jijiyan shi na wuya, kuma sai mun halakar da shi, sai mun kona shi. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin.
Akhadna minhu bil to
Haka kuma wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghayrahu wa idhan lattakhaduka khalila walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila.
taftari alaina ghayrahu idhan lattakhadhuka khalila.
Abu na ƙarshe a gurguje, malam, ban sani ba, na ga kaman yanayin lokaci, shine yawa.
Na'am. Za mu iya.
So shine abin da ya shafi girmama manzon Allah da jin girman shi a cikin zuciya.
Na'am.
Bayan so, to sai a ga hakan a cikin al'amuranka, kana girmama shi, tauƙir, girmama manzon Allah.
Na'am. A gani a aikace.
Yawwa, litu'minu billahi wa rasulihi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila.
Wa tu'azziru. Wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan.
Wannan wajibi ne na al'umma gaba ɗaya. Dole ne ka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ne ka rinka jin girman shi. Baka gan shi ba amma kuma kana jin girman shi. Shi yasa da an kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mumini wanda yake da imani sai ka ga ya nutsu. Shi yasa wasu larabawa idan suna faɗa wani lokaci sai ga an ce sallu ala rasulillah, sai ga sallu ala nabi, sai ga mutum gashi ya taso kamar zai cinye dan uwan shi a wurin faɗa, sai ga ya koma.
Sallan nabi. Sai ga an ɗan natsu. Sai a
To wannan ɗabi'a ce mai kyau. Ma'ana sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai in aka kira, ya kamata a ga tasirin shi a cikin abin nan.
Masha Allah. A ga mutum hankalin shi ya kwanta.
Haka sahabbai suka kasance. Wata rana Abubakar da Umar, daidai da ziyara mutumin da annabi ke so, suna son mutumin. Ka duba girmamawa.
Na'am.
Ummu Aiman Wata sahabiya ce a cikin garin Madina, manzon Allah yana santa kuma yana kai mata ziyara.
Na'am.
Bayan manzon Allah ya rasu, sai Abubakar ya ce ma Umar, ka zo mu je mu kai ma Ummu Aiman ziyara kamar yadda manzon Allah yake kai mata ziyara.
Na'am.
Suna zuwa wurin Ummu Aiman, tana ganin su sai ta fashe da kuka. Suka ce, ma yubkik, me yake, me abin nan? Ta ce, wallahi ba bakin cikin kawai manzon Allah ya tafi ba kawai nake yi yake sa ni kuka. Saboda me? Saboda na san cewa abin da manzon Allah ya samu a wurin Allah subhanahu wataala ya fi wanda yake samu a wurin mu sanda yana tare da mu. Amma bakin ciki na shine wahayi da saƙon Allah subhanahu wataala da ganin manzon Allah ya ƙare. Saboda haka sai ta ƙara fashewa, fa hayyajatu ma alal buka fa baka ma'a, sai suka yi ta kuka tare da ita, suna ta kuka da suka tuno manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Imamu Malik ibn Anas ya kasance shahararren mutum wanda har mazhaba yake da shi, wanda mutanenmu suke binta. Imam Malik idan aka faɗi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fashe da kuka.
Sallallahu alaihi wasallam.
In bacci yake yi firgigif sai ya tashi, da an ka ana kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sunan kawai
Ya tabbata cewa baya tafiya da takalmi a cikin garin Madina saboda cewa da yake yi manzon Allah yana birni a cikin wannan abin nan din, ya za ya rinka tafiya.
a cikin garin Madina.
Umar dan Khattab wata rana yana zaune a cikin wani ɗan ɗaki haka a jikin masallacin manzon Allah, sai ya ji wasu mutane guda biyu sun ɗaga muryansu suna abin nan, sai ya sa aka kira su. Hadisin na cikin Bukhari. Da aka kira su sai ya tambaye su, ya ce daga ina kuke? Sai suka ce daga Ta'ifa. Ya ce Allah ya taimake ku, da ku mutanen Madina ne. Ya ce la'auja'tukuma darban, da na muku ɗan karan duka.
To.
Saboda me? Manzon Allah yana kwance aure kuna ɗaga murya.
Hayaniya da sauransu.
Ma'ana cewa da Allah subhanahu ta'ala ya yi, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ba wai kawai annabin na nan ba, har bayan rasuwansa a cikin masallacinsa sahabbai ba sa ɗaga murya saboda manzon Allah yana kwance a wurin, yana kusa da wannan soyayya da girma da abin nan.
Duk wannan na nuna biyayya da ƙanƙan da kai.
Shi yasa wata rana Malik ibn Anas ya fashe da kuka. Sai mutanensa suke tambayan shi me yake saka kuka? Sai yake ce musu law adraktum ma adraktu la bakaitum kathiran wa la dhahiktum qalilan. Yace da kun ga abin da na gani, da kun rinka yin dariya kaɗan, kun rinka rusa kuka. Yace na ga wani tabi'i da ake cewa Muhammad ibn al-Munkadir, wa kana sayyidal qurra, la yus'al an hadithin an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama illa baka hatta narhamahu.
To.
Yace Muhammad ibn al-Munkadir da an tambaye shi hadisin manzon Allah ya fara kuka kenan, ya ce har sai mun ji tausayin shi, mun ji kanshi, mun ƙyale shi.
La hawla.
Yake cewa daga cikin mutanen da na samu har wa yau akwai Ja'far ibn Muhammad, wa kana za du'abatin. Yace mutum ne wanda yake mai barkwanci, yana da ba'a, yana da wasa da dariya.
Yana da ba'a.
Yace fa idza zukira indahu rasulullah ihmarra wajhuhu, isfarra wajhuhu.
Sai ya burkice. La haula.
Yace kawai sai fuskan shi ta juya ta rikide. Yace har wa yau daga cikin mutanen da na samu yana daga cikin girman manzon Allah, yana da girma a cikin zuciyarsu, kuma tabi'ai ne su ma ba su gan shi ba.
Duk na cikin girmamawa. Annabi na da girma a ransu.
Haka yake cewa daga cikin mutanen da na samu akwai wanda ake cewa Amir ibn Abdullahi bin Zubair. Ya ce wannan tabi'i shi ma idan aka da an faɗi sunan manzon Allah yake cewa sai idan shi ya koma jajawur, yanda ka san jini ne ke zuba daga cikin fuskan shi, fuskan shi take rikidewa ta koma jajawur idan aka kira manzon Allah. Ya ce daga ciki
Kaga duk wa'annan ya za a yi a ce sun ɗauki wani abun koyi wanda ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
yawa ya za a yi kana jin haka?
Akwai girman annabin a ransu.
Yawa ya muke mu muna jin hakan an kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Imamu Zuhri shi ma Imam Malik ya ce innahu lamin ahna'in nas wa aqrabihim. Ya ce mutum ne mai kusanto da mutane, mai sauƙin kai. Ya ce fa idza zukira indahu rasulullah baka hatta la ta'rifuhu ka'annahu la ya'rifuka wa la ta'rifuhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace idan ya fara kuka sai ka koma kamar bai san ka ba, kai ma baka san shi ba. Haka da yawa daga cikin tabi'ai suka kasance suna jin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna girma, suna jin ainihin girman shi a cikin rayuwarsu.
Kaga mu yanzu salati ma kawai an ambaci annabi sallallahu alaihi wasallam sai kaga salati ma na gagaran saboda ruwa da rashin ganin girman annabi.
Yanzu sai mu yawa sai salati ya ma mutum, sai ga salati ya ma mutum ne. To yanzu irin mutanen da za a faɗi sunan annabi sai irin wannan kiɗimewan, ina ga wanda shi za a ce mai ne annabi ya ce kakkai kaza, sai ga mutum ya ƙeƙeshe ƙasa, ya yi kunnen uwar shegu, ya yi abin shi.
To. Yayi kunnen uwar shegu.
Wannan ya nuna cewa akwai rauni na soyayya kenan. Kuma abin tsoron shi ne Babu wanda zai shiga aljanna fa sai ta hanyar manzansa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wata al'umma ba wanda zai shiga sai annabinta ya mata jagora. Shi yasa a wani hadisi mai ban tsoro manzo Allah yake cewa ranar alkiyama wani annabin zai zo ba mutum ko ɗaya, wani zai shi kadai ba wanda ya bi shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne.
Wani annabin zai zo da mutum ɗaya. Ya ce ana cikin haka sai na ga wani taron baki, na ga taron mutane da yawa. Ya ce har na ɗauka mutane na ne, sai aka ce wancan Annabi Musa ne da mabiyansa. Ya ce a ƙarshe sai aka nuna min sawadun azim, ga wani duhu nan na mutane a nan ɓangaren da can da can da can. Aka ce su waye? Aka ce al'ummar ka ne. Sai da aka taho, manzon Allah yake cewa akwai wani ruwa, inna a'tainaka al-kautsar, wani kyauta da Allah ya ma manzon Allah, ruwa ne mai gangarowa daga gidan aljanna.
Na'am. To.
Idan ya gangaro akwai wani tafki da yake taruwa, shi wannan ana ce mai abin da ya shafi alhaudu.
Na'am. Alhaud.
Ruwan alkausar ne ke zuwa wurin.
Shi ne ke zuwa.
Duk wanda ya yi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake san shi, yake bin shi, zai sha wannan ruwan. Shi yasa za a ce ya Allah, Allah ka shayar da mu ruwan alkausara. A wannan alhaudu din to a nan ne za a yi ainihin za a tantance, za a yi zube da abawa ake cewa.
Za a tantance mutane. Zube ban ƙwarya ko?
Saboda haka a lokacin za a zo, duk wanda ya zo, duk wanda ya zo za a zo, inda yana bin manzon Allah ko bai ga manzon Allah ba zai sha wannan ruwan. Manzon Allah sai ya ga wasu mutane sun zo za su sha, a tattare su, a tattare su. Manzon Allah ya ce wannan ai al'umma na ne, a ƙyale su. Suka ce a'a, baka san me suka yi ba.
Ga su nan da alamar sallah da sauransu.
Ba baka san me suka yi bayan ka ba, sun cadda addinin ka, in an faɗi sunan ka ba sa ganin girman ka, ba sa koyi da kai, ba kai ba ne madubin rayuwarsu. Saboda haka ka abin nan manzon Allah haka zai abin nan, sai a rinka cewa suhqan suhqan liman baddala ba'di, suhqan suhqan liman baddala ba'di.
La hawla wala quwwata.
Azaba da takaici da bala'i ya tabbata ga wanda ya canja bayana. Shi yasa a koda yaushe fatan mu Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masu masa biyayya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato Malam Abubakar, a maudu'i akan abin da ya shafi manzon Allah da biyayya da kasancewar shi madubin rayuwa babban al'amari ne, babban magana ce wanda idan aka fara magana akan shi magana ba za ta ƙare ba.
Teku ne, sai dai yadda mutum ya iya ɗiba ya tafi ya bashi.
Teku ne, sai dai mutum ya ɗiba abin da zai ɗiba. Saboda idan ka ɗauki rayuwar manzon Allah akan kowane irin abu za ka sha abin mamaki. Akwai wani sahabi wanda ake ce ma Amru bin Mas'ud. Wannan sahabi lokacin da ya zo zai musulunta, kafin ya musulunta ya ga abubuwan mamaki a tattare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Urwa ibn Mas'ud, ba Amr bin Mas'ud ba, Urwa ibn Mas'ud.
Urwatu bin Mas'ud.
Urwa ibn Mas'ud a sulhul Hudaybiyya aka aiko shi ya zo wurin manzon Allah a yi sulhu da sauransu daga wurin mutanen Makka. Da ya zo yana ƙoƙarin ya lallashi manzon Allah da sauransu, sai ya zo ya zauna a gaban manzon Allah yana taɓa masa gemu. Akwai wani sahabi a bayan manzon Allah yana tsare manzon Allah, sai haka ya bige hannun shi da hannun takobin shi, ya bige mai hannu. Ya bige mai hannu, ya ce mai ya daina taɓa manzon Allah, yana mushriki ya zai rinka taɓa gemu manzon Allah. Sai ya kalli wannan sahabi ya yi shiru dai, ya yi maganganu da ba su dace ba. Kawai sai ya jujjuya yana kallon sahabban manzon Allah, yana kallon su. Ya ce ya ga abin mamaki. Ya ce idan manzon Allah ya kaki ya tofar da miyau, ba yanda za a yi wannan kakin ya faɗi ƙasa a hannun wani sahabi zai abin nan.
Carab.
Ya ce in tanakhama nukhamatan. Watan da ya je yana ba mutanen shi labari, ya ce qad wafattu alal muluk wa Kisra wa Najashi. Ya ce wallahi ya jama'a, na yi yawo, na je wurin sarakuna manya-manya ƙasaitattun sarakuna na duniya irin su Rum da abin nan. Ya ce ban taɓa ganin soyayya da natsuwa da bi da soyayya irin wanda na ga abokan manzan Allah ashabu Muhammadan suna yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ce in tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi yadi ahadihim. Ya ce manzan Allah ba zai taɓa yin tofi ba ya zubar da kaki sai ya faɗa hannun ɗayan su ya goge jikin shi gaba ɗaya. Yake cewa idan yayi magana rige-rige suke yi wurin yin aiki da maganar shi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ya nema. Ya ce a lokacin ma suna zaune a wurin shi, ya ce kai ka ce wani tsuntsu zai iya sauka a kansu ya ɗauka kututturen dabino ne wanda yake A abin nan.
Na'am.
So abubuwa ne da yawa, Malam Abakar, akan abin da ya shafi da'a da soyayya wanda sahabbai suka ba mu misali akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai mu roki Allah subhanahu wataala ya ba mu iko mu koyi, mu yi irin aikin da suka yi.
To amin malam. Abubuwan sun taho da yawa. Fatan mu dai kawai Allah ya sa wa'annan abubuwa sun shiga jikinmu kuma ya zamanto sun zama abin lura ne a gare mu, ta yadda za mu sanya su cikin rayuwarmu, wanda su ne za su taimake mu ya sa sun mu ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto shine madubin rayuwarmu. Ka lissafo abubuwa da yawa malam, kaman abubuwan da suke wajaba akan bayin Allah dangane da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To zan so ka takaita mana cikin minti ɗaya biyu haka, wani shawara kake ba mutane dangane da lura da rauni da aka samu na wa'annan abubuwa da ka lissafo, san Annabi, yin mai da ƙarfafa shi da sauransu? Shawara ɗaya biyu haka akan iya mutane za su ƙarfafa wa'annan abubuwa.
A gurguje Malam Abakar, na farko, babu kaman ilimi. Jahilci yana damun mu sosai. Da yawa daga cikin mutane ba su san manzon Allah ba, shi yasa ma ba sa iya koyi da shi. Akwai buƙatan ire-iren waɗannan shirye-shiryen mutane su rinka bibiyan su, saboda kama san manzon Allah ba ƙaramin al'amari ba ne. Wannan abin da ya shafi ilimi kenan, mutum ya nemi ilimi, ya ƙara sanin manzon Allah, ya ƙara sanin abubuwan da Annabi ya koyar da kuma abubuwan da ya hani zuwa gare su. Haka kuma abu na biyu, mutum ya kasance a koda yaushe yana roƙon Allah subhanahu wataala ya shiryar da shi. Shi yasa ake cewa ihdinas siratal mustaqim kullum a cikin sallah, saboda Allah subhanahu wataala idan ya baka shiriya sai ya ga zuciyanka tana karkata zuwa ga manzon Allah, kana son manzon Allah. Saboda haka kai ta addu'a, mumini wajibi ne ta addu'a akan abin da ya shafi a ƙoƙarin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi shiriya. Haka kuma abu na uku, mutum yayi ƙoƙarin yakan zuciyan shi, saboda ko ka sani ko ka roki Allah, akwai abin da ake cewa mujahadatin nafs. Dole ne sai ka rinka takura zuciya. Ita zuciya haka take, tana umarni, innan nafsa la'ammaratun bisu, kullun za ta rinka ce maka kai aiki mara kyau, kai kuma ƙoƙari za ka yi ka rinka daƙile ta, kana ƙoƙarin yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan nasiha
abubuwan suna da yawa. Sai dai mu ce masu kallon mu da saurare za a iya tarban mu a shirye-shirye na gaba. Akwai shawarwari da nasihohi da malaman da muke tattare da su za su ci gaba da ba mu dangane da yadda za mu yi mu ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto shine madubi a rayuwarmu, domin ya haskaka mana ta rayuwarmu ta yau da kullum, ta yadda za mu samu yalwa da wadatan duniya da lahira. A daidai wannan lokaci ana nuna min lokacin da aka tattala mu wannan shiri yayi. Muna gode ma malam da ya ba mu wannan gagarumin gudunmuwa a cikin wannan shiri. Muna kuma gode muku dangane da kasantuwa da kuka yi da mu a cikin wannan shiri namu. Muna kuma fatan ku sake kasantuwa da mu a cikin shirye-shirye na gaba. A nan nake muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا، قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا. يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى. حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.